Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗaurin goro kashi na 24. Ya ɗora hannunsa alamun ta yi shiru. Juyawa ya yi murzaki ɗin ɗakin sannan ya dawo. Ba jiran komai ya haura saman gadon ya kwanta akan bayansa. Kafafunsa da suke miƙe sosai ta kalla, ta mai da kallonta kan fuskarsa. Kashe wutan nan please, bana kwana da haske. Kwana, a nan za kwana? Wani idan sai ya ɗaga mata kai. Akwai damuwa ne? Ammi fa, ta ce da sauri. Haram na aikata? Girgiza masa kai dai. Oya, kashe ki kwanta, good night. Ya juya bayansa. Ya wuta ɗaya ta kashe wutar tana kwanciya a gefe. Ƙasa ƙasa ya ce, ƙarfi da yaji an maida mutum gwauro. Na'am, ta ce tana sake matsawa. Shiru ya sake biyo baya, kowa da abin da yake ayyanawa a ransa. Yadda komai ya sauya daga abin da ba za ka taɓa tunani ba zuwa mai wanzuwa a yanzu a wani bigire na daban. Sauyawa akalar rayuwa zuwa wani abu daban abin burgewa da sa farin ciki. Lalle komai ya faru da bawa muƙaddari ne. Haɗuwarsa da taimakon da ya mata ya zama wani tsani na rayuwarta. Tsanin da zai wuya ta taka shi idan ba da wannan dalilin ba. Murginawa ya har ya isa gare ta, ya raba hannunsa biyu ya toge ɗayan da kanta. A jiya zuciya ta soke kaɗan ta gyara kwanciyarta sosai a hankali ta ce, gobe za mu je Shagari. Daddy ya faɗa min. Ok, za ka je? I'm feeling nervous. Yes, zan je. Dole na zama by your side ai. Yadda zan ji daɗin karyewa duk wanda ya miki kallon da ban gamsu da shi ba. Murmushi ta yi, can you do that? Zan yi abin da ya fi haka ma ai. Allah dai ya kai mu goben. Allah dai ya kai mu goben. Ya ce yana sake matsuwa jikinta sosai. Hira suka ci gaba da yi mai daɗi, gaba ɗaya abin da ya faru a tafiyarsa da abin da ya faru sai da suka sanar wa juna. Wani su yi dariya, wani kuma babu daɗi. Ba tare da saninsa ba ashe dare ya yi sosai. Gani idan suka biyo hira za su kai asuba ya sa suka haƙura suka kwanta. Duk da haka sai da ya tabbatar da ya aika mata sakonninsa masu tsayawa a zuciya. Duk da sakonnin ƙanana ne ba a kai ga babban saƙon ba, amma hakan ya yi tasiri ƙwarai wajen sake dasa kyakkyawar alaƙa tsakaninsu. Kiran asuba ne ya tashe shi, ya saurin tashi ya gyara mata kwanciya saboda ya san tana fashin sallah. Shi yasa bai tashe ta ba, ya fice bayan ya tabbatar da babu kowa da ya gan shi. Karfe 11 suka fi Abuja suka isa Kano cikin 'yan mintuna da yake a jirgi suka tafi. Suna isa suka ɗauki hanyar Katsina. Daga Kamala Aminatu babu wanda yake magana a cikinsu. Jifa jifa Faruk ke sako shi cikin hirar tasu. Ba shi da kuzarin amsa musu sai dai ya murmushi kawai. Hankalin Ami ya tafi ne ga kallon hanya, tana fatan su isa lafiya ta samu damar ganin Inno. Matar da bata san a wani bigire za ta ajiye alaƙar su ba, sai dai tana jin ciwo da haushin irin riƙon da ta yi wa Aminatu. Duk wanda ta san ba komai Aminatu ta faɗa mata ba. Idan ta tuna wace ce a wajen Kamal sai ta ji tana kokwanton irin hukuncin da ya dace da ita. Ko banza an ce uwa uwa ce, ba za ta so abin da zai bata wa Kamal din ba. Haka ne ta shiga da tunanin abin da take ganin shine, amma ba ta jin za ta iya saurara mata, dole za ta nuna mata kuskuren ta ko dan gaba. Shigar bayan azahar suka yi wa garin, kai tsaye gidan suka nufa, haka ya ƙara tsananta bugun zuciya Aminatu, da take ji kamar za ta huda ƙirjinta ta fito. Tsoron abin da za ta tarar ne dankara a zuciyarta. Bayan tafiyar da ta san dole abubuwa sun sauya, sai dai ba za ta iya ɗaukar rashin wani a cikin mutanen da ta rayuwa da su ba ko da kuwa Innoci. A kasalance ta fito daga motar, rantsatsen les ne a jikinta, wanda ya sha ɗinkin ƙwararriyar telan nan Pink Culture. Kallo ɗaya sai sanar da ke matakin da ta taka ko kuma take shirin takawa a yanzu. A sanda Ammi ta bata kayan ita kanta sai da ta jinjina, dan ta san ba ƙaramin kaya ba ne. Duk sai ta ji ta kasa sawa tana tantama wai ita ce. Sai da Ammin ta sake dawowa sannan ta amsa ta saka. A waje su duka suka tsaya kowa ya zuba mata ido kafin Ammi ta ce, ki shiga mana muje. Raurautai da idanta ta so mu takawa a hankali. Duk takun da za ta yi sai zuciyarta da gangar jikinta sun amsa. Idan da ta wurga gefe, matan da ke makwabtaka da su tuni sun fara leƙuwa jin tsayuwar mota. Sai dai daga kallon da suke mata ba su gane wace ce ba. Kaɗa kanta ta kutsa cikin zauren gidan nasu. Yana da tsantsar talauci sun yi wa zauren ƙawanya, inda za ka iya tunanin an ɗauki shekaru masu tsawo ba a bata cikin zauren ba. Bakin ta ɗauke da sallama ta shiga, Karima da ta zo ganin gida ta saki tsintsiyar da ke hannunta. Idan har ba gizo irin take mata ba, tabbas Aminatu ce. Ami bata ƙarasa ba ta yi saurin isa ta rungume ta. Kukan da take ɓoyewa ya taso mata gaba ɗaya. Inna, inna fito ga Aminatu, ta ce a gigice. Da mugun gudu Inno ta fito, ta yi taras ganin Aminatu cikin shiga ta alfarma. Tsoro ne ya kama ta, ta tsaya jikin ƙofa ta kasa ƙarasawa. Kallon yadda ta koma Aminatin ke yi, idan za a gaya mata Inno za ta zama haka za ta iya masawa, babu fiye da rabin jikinta. Ta rame ainin, daga gani tana cikin mawuyacin hali. Da sauri Karima ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa. Takuwa ta zauna tana kallon ɗakin baba, sai ta miƙe ta isa ɗakin ta tura ƙyauren da ya gama lalacewa ta shiga. Yana kwance akan tsohuwar katifarsa da ta ƙara lalacewa, duk yayi baƙi ya rame abin tausayi. A gabansa ta durƙusa tana sakin kuka mai tsuma rai, kukan da take farkar da shi daga baccin wahalar da yake. A cikin mawuyacin hali ya kira sunanta, da a ce ma ba kusa da shi take ba babu yadda za a yi ta ji. Hannun shi ta kama ta riƙe cikin nata, ta ci gaba da kuka. Da ta sai ta kanta ta ce, sannu baba ya jikin? Alhamdulillah. Shigo Yalwati ta don ta tabbatar da abin da ake gaya mata. Ris ta ganin da gaske Aminatin ce. Aminatu, ke ce? Ikon Allah. Ni ce, mun same ku lafiya, ya jikin baba? Lafiya lau. Tare kuke da mutanen da ke waje? Da sauri ta tashi, bari na ce su shigo tare miki. Ta yi waje da sauri. Indo na tsaye inda ta batta, butsawa ta gabanta ta tsugunna har ƙasa. Ina wuni inna?
Tsawon lokacin nan kina ina, shine kika ƙi waiwayowa sai yanzu? Ki yi haƙuri, tare muke da baƙi, bari na ce su shigo. Dai saurin ficewa. Suna tsaye ta ce su shigo, ta juya suka bi bayanta. Ammi jikinta ya gama sanyi, dan bata zaci lalacewar ta kai haka ba. Sallama su kaɗai ta sa cikin Inno kaɗawa. Bata jira ta gama tantance su ba ta zarguta da sauri ta yi ban ɗaki. Zama suka yi akan tabarmar, Yalwati ta zo suka gaisa kafin ta tashi ta kawo musu ruwa, tana sata kallon Kamal. Jimawa ta yi sosai a ciki, da kyar ta fito. Sakin butar ta faɗi, ta kwala kiran, "Yalwati, Yalwati, zo ki ga wallahi ɗana ne shine ya zo nan. Zo ki gani kar ya ƙara tafiya." "Na gan shi yaya, ki nutsu mu gaisa." Tsugunnawa ta yi a gefe, duk jikinta sai rawa yake kamar mazari. Cikin dakiya Aminatu ta ce, "Inna, wannan ita ce mahaifiyata." Zumbar ta miƙe ta hawa wagen inda za ta buya, dakatar da ita Ammi ta yi. "Ki tsaya mu yi magana ta fahimtar juna, tunda ni da ke yanzu mun haɗa akan abu guda. Cuta dai ko riga kun cuce ni, babu abin da zan ce muku sai dai na baku da Allah. Babu abin da ya rage na ɓoye-ɓoye, komai ya bayyana. Aminatu ta haɗa da iyayenta na asali cikin mutunci. Ko ban faɗa ba kin san a yanzu ta wuce kallon banza balle a ɗaga mata murya. Ina fatan hakan ya zama izina a gare ki da duk wani mai irin wannan tunanin. Kamal da Aminatu dukkanin su ƴaƴana ne. Ni nan na shayar da shi, saboda haka baki da hurumin sake shiga rayuwarmu." Dagowa ta da sauri ta sauke idanta akan Kamal ɗin. Yayi mata nisan da za a iya misalta shi da tsakanin sama da ƙasa. Ita dama ta san ko da Hajiyan bata ce haka ba, abu mawuyaci ne ya dawo gare ta. Share hawayen da ke faman yawo a fuskar ta ta ce, "Hakika na yi kuskuren da zai ci gaba da bibiya ta har sanda zan koma ga mahalicci na. Ban cancanci ɗaya daga cikinsa ba na zame masa uwa. Ina roƙon da ki yafe min, ki dubi halin da muke ciki, ko da shi kaɗai aka bani ya ishe ni ishara." "Ba ni za ki roƙa ba, Aminatu kika cuta kika ɓata wa rayuwa. Idan na ce zan ɗaure ki akan laifin da kika aikata mata, bana jin igiya za ta yi saura." "Aminatu, ki yafe min dan Allah." "Na yafe miki inna, na jima da yafe miki." "Idan har ita ta yafe, ni da Daddy ba za mu yafe ba," ya faɗa rai a ɓace. "Kamal." "Babu ruwanki Aminatu, wannan ba maganar ki bace." Tashi ya fita suka bi bayan shi da kallo. Babu wanda ya yi magana, wajen Faruk kuma yana waya. Jingina yadda motar, wani abu mai ɗaci ya tsaya mishi a makogwaro. Tsayuwar motar 'yan sanda ya sa Faruk ajiye wayar da yake. Tun unguwar ta soma cika jin ƙarar jiniya. Harira da Sista Asibi ne a bayan motar, kowace an saka mata handcuff. Durkuwa police ɗin ya tsaya a gaban su. "Wacce ce ɗayar?" ya ce na kallon shi. Shiru Faruk ya yi ganin Kamal ɗin a tsaye. Ganin haka ya sa Kamal ɗin ya ce, "Bismillah, mu je na nuna muku ita. Dama mun yi waya da Daddy akan haka." Gaba ya saka bayan shi, yana shiga ya nuna Inno. "Ga ta nan, arrest her." A zabura Amina ta tashi tsaye tana wa Kamal kallon mamaki. "Menene haka?" Ta ce rai a ɓace tana duban sa. "Ku tafi da ita officer," ya ce na ɗauke kansa. A gaban sa Amina ta tsaya tana masa duba irin na wanda bai san abin da yake yi ba. Cikin ɓacin rai ta ce, "Me kake shirin yi?" "Babu ruwanki." Ya saka mata handcuff. Jujuya kanta kawai take cikin tsananin tashin hankali. A gaba suka saka ta, Kamal na bin bayan su. Kukan da take na shiga cikin kunnuwansa yana sa masa ansa kuwa. Tsayawa ya daga nesa yana duban motar. Da gudu Karima ta yi inda yake tsaye, ta durƙusa ƙasa tana kama ƙafafuwansa. "Dan Allah kar ka yi mata hukuncin akan abin da ta aikata. Mahaifiyarka ce, ka taimaka mata, ba ta da lafiya." Ɗauke kansa yi, ɗacin da yake ji na sake taso masa. Ko tantama babu ita ɗin ƙanwarsa ce, sai dai ba shi da hurumin hana hukuma aikinta na hukunta duk mai laifi. Ciki ta koma da gudu tana kiran Aminatu. Tare suka fito, yana ganin sa ya saurin buɗe mota ya shige, dan ba zai iya jure ganin su ba. Duban Faruk dai, maganar ɗaya daga cikin 'yan sandan kenan. Sun san da plan ɗin gama sun, shi yasa ko a cikin 'yan take cewa komai, duk da magi da ta yi mata. Ƙara so aka da Garbati da Ila aka watsa su ciki suma. Jan hannun Karima dai suka koma ciki tana kuka. Suna jin sanda mota ta daga ta ba unguwar. Yara da manya aka samu abin magana. Ɗaki suka shiga ta wurin rashin Karima da maganganu masu daɗi. Sosai take jin zafin Faruk da Kamal har ma da Amman. Shi yasa da suka ce ta taso a tafi taƙi, ta ce za ta taho. Babu wanda ya matsa mata tunda dama a garin za su kwana. Suka tattara suka tafi suka ƙyale ta. Da tashin hankali Nura ya shigo gidan, labari ya kai masa. Lokacin jikin baba ya ƙara rikicewa saboda abin da ya faru. Mota ya tafi ya kira suka kwashe shi zuwa asibiti. Duk abin da za a buƙata Amina ce ta biya, kuɗaɗe ba kaɗan ba saboda ba ƙaramin asibiti ba ne. Ganin za a iya buƙatar wasu kuɗin gashi ba ta da shi yasa ta kira Kamal. Lokacin yana zaune duk abin duniya ya dame shi. "Kuɗi nake buƙata, muna asibiti da baba," ta ce kai tsaye. "Ina ne asibitin? Zan zo." "Okay," ta ce tana kashe wayar. Cikin ƙanƙanin lokaci ya isa asibitin, a baran da ya hange da tana tsaye ta zuba wa gate ɗin ido. Ƙara waye ta nuna masa wajen biyan kuɗin, bata ce masa komai ba. Zuwa ya biya abin da ake buƙata ya dawo inda take. Da hannu ta nuna masa ɗakin da baba yake da kuma wajen da Karima ke zaune. A ɗarare buɗe ɗakin da aka kwantar da baban ya ƙura masa ido. Idansa ne ya ci ciko da ƙwalla ganin mutumin da ya kasance mahaifi a gare shi cikin tsananin wahalar talauci da tsananin ciwo. Har gaban gadon ya taka ya ƙare masa kallo. Bacci yake mai wahalarwa, numfashinsa na fita da kyar ta cikin oxygen. Dukkansu ba a yi musu adalci ba sam, duba da yadda abubuwa suka kasance. Lalle Aminatu na da ƙarfin zuciya, idan wata ce ba za ta kalle su ba balle har ta tausaya musu. Sai ga fushi take da su akan abin da ya zama dole. Sai da Ami ta kira sannan suka bar asibitin, har lokacin Aminatu na fushi da su. Washe gari suka sake dawowa asibitin, ta ba Nura kuɗin da Kamal ya bata, sannan ta ba wa Karima wani abu ta ce ta riƙe a wajen ta ko za ta buƙaci wani abu, sannan suka tafi. Ta so ƙwarai su ƙara kwana, amma Ami ta ƙi, dole suka haƙura suka tafi. Kwanan su biyu da komawa rai yayi halinsa, mutuwar babu ta girgiza Port Aminatu da Kamal.
Bai san mahaifin shi ba, magana ta fata baki ba ta taɓa haɗa su ba, gashi Allah ya karɓi ransa a lokacin da yake da burin sanin sa. Dole suka tattaro suka sake dawowa garin na Shagari, amma wannan karan su biyu, sai Faruk da Jafar da suka biyo bayan suka yi ta'aziyya. Da za su tafi, ƙwarai Karima ta bawa Aminatu tausayi, ashe mijinta ya rasu har ta yi ta gaba. Inda dangin mijin suka karɓe ɗansu akan ta ƙi ta auri ƙanin mijin nata. Hakan ya ƙara wa Aminatin tausayinta, ba tare da shawarar kowa ba ta sa ta haɗa kayanta ta bi su saboda tana buƙatar hutu sosai. Bata ƙi ba ta amsa ta yadda ta mata, dama zaman yayi mata zafi. Gashi babu Inno tunda har yanzu ba shigar da kes ɗin kotu ba. Zuwan Karima Abuja ya sa ta ɗan saki jikinta, ta yi mamakin girma da yalwar gidan da ya kasance mallakin sa Aminatu. Ta kuma ƙara karaya da lamarin shari'ar, ganin ba ƙananan mutane innan ta taɓo ba. Duk yadda ta so ta shige wa Kamal ya bata damar da za ta yi masa maganar Inno yaƙi. Safa da Marwa Anas ke ta yi a tsakiyar falon ya gaza cewa komai. A kufal Hajiya ta ce, "Wai Anas, menene haka? Ka san a gaba ka gaza cewa komai. Me ya faru?" Hajiya Aminatu ce. Ta bi baki dai. Dama na san tatsuniyar gizo ba ta wuce koki. Wai har yanzu ba za ka haƙura ba? Hajiya, haƙuri ya zama dole ai. Aminatu ta yi min nisa sosai. Bayan haka kuma da mijinta. Tashi ta a ɓaci ta ce, "Dama rashin jin magana ne irin na ɗan yau. Abin da na daɗe ina hasaso maka kenan, wahalar banza." Hajiya, ba ma wannan ba. Ko da a ce babu wani zan ji tsoron shiga saboda mahaifinta ba ƙaramin mutum ba ne. Kina ji ana magana Alhaji Marwan Duk? Eh, ina ji. Me ya faru? Shine mahaifinta. Da sauri ta tafi ƙirji. Kana nufin uba mahaifi? Eh Hajiya. Na shige su ni Bintu. Ka san komai kake cewa? Wallahi Hajiya. Hukumullah, ka ji ikon Allah ko? Kai masha Allah, amma ya aka yi haka? Yadda kika ji haka yake Hajiya, ni kaina abin ya daure min kai. Alhamdulillah, Allah na gode ma da babu wani abu da na taɓa mata. Shi yasa aka ce kar ka wulaƙanta mutum wallahi. Murmushi ya kawai yana duban Hajiyan, sai ya kada kansa kawai ya bar falon. Har ya je ƙofa ya ce, "Allah ya sa tana da kanwa, haka sai ka shiga kawai, ko dan halaccin da kai su za su baka, su kuma daga kai ma ka samu wani abin." Sarai ya ji bai ce komai ba, kawai ya karasa barin ɗakin, yana mamakin canjawar Hajiyar. Kuɗi masu gidan rana kenan. Cikin shirin farar shadda kal ya ɗora hular jaddara. Sosai ya fito a cikakken makatsine mai cike da kamala da haiba. A gurguje ya shiga ɓangaren Dada ya gaishe ta ya sanar da ita abin da yake shirin yi. Addu'a ta yi masa da fatan alkhairi. Bayan mota ya fada ya zauna sosai yana hasaso yadda za su kwashe da ita. Sai dai duk rintsi ba zai sake barinta ba. Sanda suka saka dunan bai ma sani ba, yayi zurfi a tunani. Sai da motar ta tsaya ƙofar gidan sannan ya dago yana karewa unguwar kallo. "Oga, za mu shiga ciki ne?" "No, ka tsaya a nan," ya ce na fitowa. Da kafa ya isa gate din ya tura. Da Iman ya fara cin karo tana wasa a harabar gidan kan sabon kekenta. Murmushi ya ganin ya samu weak point ɗin gimbiyar tasa. Kai tsaye falon ya nufa, yi knocking yana mai da hannayensa baya. Ta gama tattare duk ayyukan da ta yi kenan ta ji ana knocking. Fasa shiga ciki ta nufi ƙofar a tunaninta ko Iman ce ta gama wasan. Tris ta ganin shi, ta ja ta tsaya ba tare ta ce komai ba. "Ba za a ce na shigo ba?" Sai ta matsa masa tana jingina da bango. Har ya kai ya zauna bata motsa ba, sai da ya sake magana sannan ta karaso ta zauna a ɗarare. Hakuri ya soma bata cikin kankan da kai, ya kuma yi mata alƙawarin ya canza, zai dinga zurfafa bincike kafin ya zartar da hukunci. Fara ta so kin bashi fuska, amma daga ƙarshe sai ta sauko. Dama can tana son shi, kawai da ya rufe ido ya wulaƙanta ta ne ya kasa barin zuciyarta. Bai baro gidan ba sai dare bayan ya yi dinner cikin farin ciki da annashuwa. A nan suka yi maganar komawarta, ta ce ya bata lokaci. In yadda yayi, ya ce mata sati ɗaya kawai ya isa, inda yanzu su ba yara ba ne. Dole ta amince akan babu yadda ta iya. Da ya fara sanarwa yana isa, sosai ta yi murna don dama babban burin ta kenan. A daren ya sanar da MD, ji yake kamar lokacin za su fara aure. Sati ɗaya kuwa na cika aka ɗaura auren Alhaji Kabir da Hajiya Abida a karo na biyu. Babu wata bidi'a da aka yi ta tare a sabo kuma tsohon gidan aurenta. Gadan aka shiga kotu bayan hankalinsu ya kwanta, babu buƙatar dogon zaman bincike tunda dukkan sun amsa laifinsu. Adam ya yi laushi sosai, kuma gane ramin kura ba wajen wasan yaro ba ne. Iyakar horo da wahalarwa ya shata a hannun 'yan sandan da ba wani isasshen imani ne da wasansu ba, musamman akan mai laifi. Hakan ya sa shi gane kuransa, ya shiga magiya da ban hakurin da ba shi da amfani. Aminatu duk ta damu, shi yasa ta tsaya kai da fata wajen ganin Inno ta samu sassauci. Kamar yadda aka gindawa kowannen su iya adadin shekarun da zai yi a gidan kaso ko tare kuɗi. Kai tsaye ta hau shirye-shiryen biyan kuɗin da aka gindawa Inno ba tare da sanin kowa ba. Alhamdulillah, to 'yan tsakar gida. Ku yi haƙuri da jinkiri dai da ake samu. Aski in ya zo gaban goshi ya fi zafi. Da yadda Allah a gobe zan kamo kashi na ƙarshe a cikin wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.